A'a, ya na cire shi, yayi tsawo da yawa. Kunu da Girki ya dawo. Sunana Chef Safiya. Barkanmu da zuwa Tukunyar Zamani.
Sunana Chef Aisha. Na zo taya ta sarrafa kicin.
Lallai fa sai sarrafa kicin. A yau za mu yi girke-girkenmu irin na mutanen Kano, amma za mu taɓa mu haɗa shi tare da abincin mutanen ƙetare. Kayan haɗinmu na musamman da muka aro daga ƙasashen ƙetare wanda aka fi sani avocado pear a ƙasar Hausa.
Lallai wannan shine abin lura, za mu yi girkinmu na gargajiya amma a zamanance.
To, Malama Aisha.
So, bari mu fara.
Ga murhu.
To, yau dai za ku ci shinkafa da wake amma na zamani.
Za mu
Fara zuba ruwan.
To yanzu Chef Aisha, a matsayina na kawai mace na zo wurinki, ina so in shiga harkar abinci. Da kike ganin nake buƙata harkar sana'a ta abinci?
To, shi dai harkar abinci gaskiya in za ka fara harkar abinci, in ka shigo ta za ka ga me ya kamata ma in fara da shi. Ba wai za ka ce a'a na shigo a haɗa mace ba ne, a haɗa komi da komi, zan haɗa wannan, zan yi na wake A'a, Sai ka kama fanni ɗaya.
Kuɗi a sana'ar abinci nan take.
In shinkafa da wake kake so, ka yi shinkafa da wake. In masa da miya kake so, ka yi masa da miya. Ina ga yanzu kan a bani veggies.
Za ki To su veggies ɗin nan me za ki ce musu kenan?
Eh, za mu fara.
Kayan lambu?
Kayan lambu.
To bari in miƙa miki kayan lambu.
Muna yi.
Kuma dai Chef Aisha, shi wannan abun ma kaloli kaloli ne, kowane kala akwai abin da ake yankawa a kai. Kamar wannan kore ko?
Eh, sosai Eh, koren
Shi yana buƙatar kawai a yanka mishi Kayan lambu, kayan ganye.
Veggies kawai, kayan lambu. Kayan ganye.
Okay.
Ba a haɗewa ki ce ki ɗauka red board, ki ɗauka red board, ki yanka veggies, ba zai yi ba, kayan lambu. Sai dai shi kin ga duk abin da ya shafa nama, kifi, da shi za ki yi amfani. Shi kuma white board, za ki yi using white board, za ki yi su fulawa, abin da ya shafa fulawa, biredi, duka waɗannan su ne abin amfani ki da su.
To yanzu Chef Aisha, wannan shinkafa da wake da kike shirin sarrafa, kin san dai abincin mutanen Kano shinkafa da wake ne. To amma ke sai na ga ga su kayan lambu, ga su wa'innan wanda ni kuma a nan Kano dai shinkafa da wake da muka sani da mai da yaji ake cin ta. Na ga kuma ke kin kawo abubuwa
To shi kin san shi rayuwa.
Ko mun ce za mu aro.
Eh, to ai yanzu ma kin gane rayuwa yana tafiya da zamani. Kuma an ce Allah shi ne da zamani. To duk yadda zamani ya zo maka, ka bi shi a haka. Shi ne za ka ji daɗin rayuwarka kuma ka samu abin da kake so. Shi yasa na ga
Amma sai na kamar wannan wuƙar wannan ɗin
shi yasa duk abin da za ka yi, ka yi amfani da zamani.
Kamar ni yanzu da na je ƙasar Chadi, na je ƙasar Ghana, na je ƙasar Niger, sai na ga su shinkafa da waken na ko shinkafa ba sa ci sai sun haɗa da wannan kayan alatun da kike zubawa.
Ai to ko kin ga ko a nan.
Kin ga dai ba abincin mu ba ne, abinci ne da aka aro shi daga ƙasashen ƙetare. To kina ga kuma a nan za a karɓe shi nan take?
Za a karɓe shi amma a hankali a hankali.
To ko za mu gwada zuwa gurin masu sai da abincin nan ne na bakin hanya mu ba su shawarwari?
To ina ga a haka za a fara. Amma kin san fa zai wuya a karɓe shi. Amma in ka gwada, in ka ga yayi, to za ka insha Allah zai karɓi.
To masu kallon mu, gashi dai yanzu ana yanka wannan kayan alatu da za a zuba mana a cikin shinkafa da wake. Ni kaina ban san a ina za a zuba su ba. Miya za a yi da su, a cikin shinkafa da wake za a zuba.
Muna yi yanzu Ruwanmu ya yi zafi.
Kasance tare da mu. Yanzu wake zan miƙo miki ko shinkafa?
Eh, wake
Wake zan miƙa miki.
Za mu wanke wakenmu. To kamar da kuka ga mun wanke wakenmu, za mu zuba.
Yanzu shi wannan girkin, misali in zan yi shi, ba zan iya haɗa shinkafa da waken ba kawai in zuba?
A'a.
Na ga wasu masu hikimar girki suna haɗa shinkafa da wake.
Sai kin bar Wake ki, saboda a wani lokacin muna samu wake yana fin shinkafan tauri. Don haka sai in waken ya ɗan yi.
Yanzu mun gama da wannan?
Eh, za mu sa.
Wannan.
Eh, muna yi muna suya kifin mu.
To shi kenan. Gashi. Bari in taimaka miki da wurin makunnin ko?
To, na gode.
Ya kama?
Za ki taimaka min da mai?
Miƙo miki.
A miƙa min kifin.
Kifi?
Sannan da Allah za ki taimaka min da cokali.
Cokali? To gashi.
Bismillah.
Wannan kayan ɗanɗanon.
To yanzu za mu sa kifinmu. Na riga na yi marinating kifinmu ya yi minti 15.
Wannan kayan ɗanɗanon, Chef Aisha, ni ina ganin kamar shine ya bambanta ainihin shinkafa da wakenmu wanda muka saba yi a gida, ko?
A shi ne dama.
Tunda mu kin ga al'adunmu babu su curry, yawa su black pepper da white pepper, eh.
Mu kin ga za mu a'a, babu. Kuma ai kin ga mu sauce zamu yi. Mu sauce zamu yi, kuma asalin shinkafa da wake kamar da kowa ya sani
Na Hausawa mai da yaji ne, eh.
To kamar da aka ce wani abu daban yau za mu kawo mu. Girkin gargajiya ne.
Kin san spices ko?
Haɗe da na A zamanance.
Akwai na gargajiya, akwai continental spices, ma'ana spices ɗin ƙetare.
Sosai ma.
Kin ga kaman curry ba namu bane ba, spices ɗin ƙetare dai muka zo muka sa shi a cikin Ya zama muka ara muka yafa ya zama namu.
Eh, ya zama namu.
Mu abinda muka sani citta da tafarnuwa da kimba ko?
Shine namu na gargajiya.
Eh. Wannan veggies ɗin kin gama an kwashe shi?
Eh?
Kin gama da wannan veggies ɗin?
Yanzu zan zuzzuba.
Zuba, bari wanke miki shinkafa.
Ma kan to. Ai sai kin ga na bar abun ya ɗan
To zai ƙone, ku bari sauke miki shi.
Ba. Na asalin tukunya, cokalin shi. Cokalin.
Baki spatula?
Ban spatula. Kin rage mun ne?
Amma dai wannan abu ya kamata.
Za ki dan sa mana magi a ciki.
A ina?
Ɗanɗano.
A ina zan sa?
A cikin nan. A'a, gashi nan. Buɗe, buɗe sa.
Chef Aisha, kin ga dai yanzu na taya ki girkin nan?
Na'am.
Za ki ci gaba da mana avocado. Amma kafin nan, Chef Aisha, kin san wannan avocado ɗin ko? Yana da amfani a jiki matuƙa ga lafiyar ɗan adam.
Sosai.
To amma abun mamaki, mu mutanenmu na nan Hausawa ba sa amfani da shi.
Gaskiya avocado yana da amfani matuƙa a jiki. Ba sani ba ne. Kawai sai dai wanda ma suka sani kenan. Za su siya su sa gishiri su sha. Amma avocado yana da amfani, shine muke kira da pear. A Hausance, Eh.
Avocado pear. Pear kuma muna kiran shi da Hausa ko?
Yawwa, muna kiran shi da Hausa pear.
To
To kin ga kaman avocado, kin ga yana gyaran fata.
Eh, bari in ɗan wannan taki ko? Eh, fata dai.
Eh, fata, yana gyaran fata, kuma za ka yi gyaran kai ma da shi. Kuma yana da abubuwa da yawa.
To kamar ni kaɗan daga ciki da na sani na lafiyar jiki shine yana rage ƙiba, yana rage mai mai nauyi a jiki wanda ake kira cholesterol ko?
Yana rage cholesterol. Mai cholesterol. Eh, yana rage.
Yana ba da mai mai amfani a jiki ko?
Sosai.
Ko ba haka bane ba?
Yana bayarwa.
Eh. Yana cikin abubuwan da na sani na avocado na lafiya.
To kin ga da yawa ba su san shi ba. A hakan ma fa Waɗanda suka san shi.
Har garkuwar jiki yana
yana yi. Kin ga kamar yanzu in dai fiskan ki kamar yayi ya zama rough hakan nan, zaki iya shafa shi.
Na ga kinan dai damu dai akan jiki jiki da fuska.
A'a, to ai A'a, to ai kin san
mace ce. Na so mu yi maganar lafiyar jiki, gangan jikin ita gaba
Kin san mu mu mata, kin san mu mu mata da maganar gyaran fata.
So ni kuma na maganar ainihin gangan jikin.
Zaki ga duka
To yanzu ya lokaci ya yi.
Eh, mun sa kifin mu. Muna nan kuma muna haɗa avocado.
To kin wannan abin da kike yi shine multitasking. Ma'ana mace a kicin tana da ikon sarrafa abubuwa sama da guda a cikin kicin ɗinta.
Sama da 10, 10 ma, 10 ma. Kar ki ce ke mace ki kasance
Kin ga baki ce mun sa miki ba, kawai sai na kin ɗauko kina sawa.
Kar ki kasance mai rauni, kar ki kasance mai kiuya.
To yanzu Malama Aisha, kike gani masu sai da abincinmu na bakin hanya, wato wanda muke kira da street food vendors, street food vendors za su sa wannan yanayi na avocado salad ɗin nan da zaki a cikin girkin su na shinkafa da wake?
A kiuya shine zai haifar miki da ƙazanta.
Dan kin san a hanya yawanci masu sai da abincinmu zaki ga dai shinkafa da waken nan dai shine dai.
Wallahi in dai za su sa shi a cikin harkansu, to insha Allahu za su samu fiye da abin da suke so.
To Malama Aisha, duba da yanayi misali yanzu Chef Aisha, ai malamar girki ce ke ma ko?
Malama ce.
Na tsadar rayuwa da ake ciki, ya kike ganin wannan shinkafa da wake za ta yi tasiri duba da yanayin da muke ciki, tunda na ga duk abubuwan nan kin ga dai aro su muka yi a ƙasashen ƙetare?
To, yana da gaskiya matukan fa'ida. In ka tsaya ka mai da hankali.
Wannan miyar taki ba ta yi ba a Ta yi?
A miya ta yi. Ta yi.
Kashe miki? A kashe?
A bari sa ga spring onion ɗinmu.
To ke ce mata spring onion, ya sunanta?
A albasa mai lawashi.
Albasa mai lawashi sunan wannan albasa da ta zuba.
Albasa mai lawashi. Kuna dai biye da mu, kuna ganin yadda nake haɗa muku
To shi wannan avocado salad ɗin dole sai an sa mai avocado and cabbage salad.
Cabbage salad, yes. Ba wai kullum a ganka da kana cin lettuce ba, a'a. Ka canza girki, ka canza Tukunya.
ganye.
Eh, ka canza tukunya.
A yi tukunyar zamani.
Ka zo da wani abu sabo.
Ku kasance tare da mu Tukunyar Zamani, kuna kallon girke kala kala.
Ba wai kullum Kuna bibiyan mu. Ba wai za a kasance a'a mai gida yau ya da an kawo shinkafa da wake mai da yaji.
Sai haɗiya Yi Chef Aisha. Kin haɗa ni da wannan girki kuma sai haɗiya biyu nake.
A sai ki ta haɗiya kuma shi ma zaki ɗanɗano, zaki bani labari.
To ni dai na san kamar ba a so kayan lambu su dahu sosai, ina ganin ko ya kamata ko?
Eh, ki sauke a kashe mana haka.
To.
Na sa, kin ga kamar a cikin wannan haɗin na sa kabeji, na sa green pepper, na sa cucumber, na sa tomatoes. To yanzu zan yi haɗin, ga carrot ɗinmu. Zan sa carrot.
Na'am. Karas kenan da Hausa?
Eh, carrot. To zan yanka.
To shinkafa ki dai kin ga tana ta dahuwa. Kina ganin ruwan bai mata yawa ba?
Zan A'a, bai yawa ba.
To.
Ga avocado ɗinmu. Zan yanyanka.
Wato fiya kenan mu a Hausance muke ce mai ko?
To.
Na ga wannan fiya ana yin ta a Jos gaskiya.
A'a, ba wai ya fi yawa a Jos. Amma asalin fiya ɗin da ake samu a kudu.
A kudu ko?
Eh, a kudu. Amma dai yana da yawa a Jos. Ina ɗan buƙatan cokali.
To yanzu kenan ni sana'ar wannan fiya ɗin zan fara yi a Kano koko ya ke gani?
In kika yi kuma zai karɓu.
Tunda kin gani harka abinci nake yi.
To, za mu yi haɗa dressing namu, kin ga ga avocado nasa.
Kuma kullum muna son kawo sabon abu, To me za mu ce wa dressing da Hausa? Shine haɗi?
Shine haɗi, eh, kamar man da za mu ci haɗin avocado salad ɗin kenan. To, Eh, kin ga zan sa white pepper.
Wannan mayonnaise ne? To.
Ga kuma black pepper ɗinmu.
To.
Dan
Black pepper ɗin nan shine fa masoro.
Eh, shine masoro. Ba gane Kuma zan ɗan sa Eh.
Wani abu ne sabo bane ba. shine masoro, siga kenan. To sukari ko? Eh.
To, sai in haɗe. Kin san avocado ɗin in baki samu wanda ya nuna ba.
Ba, eh, sai ka ɗan bubbuga shi,
To, gaskiya sai kin yawwa to. Gashi zan bubbuga.
To.
Zan haɗe shi saboda yayi laushi.
To yanzu wannan shi zamu samu zamu haɗa avocado salad.
Shi zamu samu.
Amma akwai wani yanayi da ake haɗa avocado salad daban, ba sai an yi haka ba.
Yana nan kala kala, eh, yana nan kala kala, amma wannan shi nake buƙata, To.
Wannan dai shi kike buƙata a yanzu mu ci da shinkafa da waken mu.
Kuma za ki sake haɗa shi ko?
Sai ki taya ni ki ɗan juya.
To, bari in taya ki Haɗa miki ko?
Bari in duba shinkafa.
To.
Shinkafan mu Saura kaɗan.
Yayi ko ya Kusa? Eh.
Ya kika kalan sauce ɗin mu?
Habawa, aini yanda kika san a zubo min kifin nan.
Za ki ci, kar ki damu. To shi ma Ya haɗin
In fara ci. Ba gashi nan kullum, amma mu dinga cin lettuce, kisa amma mu muna kiran shi salad a nan, kullum shinkafa da wake da mai da yaji da salad.
Chef Safiya, kamar da kike gani, mun gama haɗa avocado salad ɗinmu, mun yi dressing ɗinmu, mun sa, mun gama da shi.
Wannan miya
Za mu ajiye shi a gefe. To, kamar ma wannan dai ma shi ma mun kammala da shi. Shi ma za mu ajiye a gefe. Sai kun haɗu da mu a teburin ɗanɗano.
Kamar wasa, yau ga mu a cikin inuwa ɗaya a matsayin miji da mata.
Haƙiƙa wannan ni'ima ce mai girma a gare mu.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci.
Jalila, ana cewa ba a ganin su, sai kuma gashi ni na gani, na taɓa da hannuna.
Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci.
Duk irin abin da na yi wa Kamal, amma a kwana 7.
Your Majesty. Nan da jibi za mu cika sati ɗaya and zan tabbatar bata nan. Kaga Don. Godiya ta tabbata ga mahaliccin da ya halicce ki har yawan zan.
Mahaliccin da ya halicci zuciyata da taka ya aminta.
A kwana bakwai, a kwana bakwai.
A darasinmu na yau mun koyi yadda ake yin shinkafa da wake amma ta zamani. A inda muka je ƙasashen ƙetare muka aro salad ɗinsu da kuma sauce ɗinsu da kuma shinkafa da waken mu tamu ta gargajiya ta gida. To yanzu ya kamata mu kirawo masu yi mana ɗanɗano domin su yi mana alƙalanci.
Dan kan wannan ba za mu in muka ɗanɗana da kanmu ba za mu gane me muka samu ba.
Daɗin ba Gaskiya. To yanzu ke wa za ki kira mana ya ɗanɗana mana?
Za mu kira Chef Ramlat.
To ni bari in kira Malam Hassan na bayan fage. Malam Hassan, bismillah.
Bari mu haɗa shinkafa.
Chef Ramla, za ki haɗa musu shinkafan ne yadda za su ɗanɗana ko?
Mu ɗan sa sauce.
Wato ni chef, daga yadda na ga wannan.
Ga dai cokalinki.
Au, ai na ni na ɗiba da kaina yi.
A wai dai a haɗa muku ne, wai a sauƙaƙa muku eh.
Na san zan ɗiba da kaina ni kam zan yi ɗibe ta duka.
Wato ni kun san ma wani abu?
A'a.
Wake da shinkafa? Ni baya daga cikin favorite food ɗina.
Oh.
Amma kuma wannan dole ya zama favorite food ɗina.
Wannan na daban ne.
Saboda ai da gani dole ma ya yi daɗi.
To Chef Ramla.
Lallai abincin ne na ɗiba.
Na sauri nake yi.
To gashi nan.
To.
Ah, gashi nan. Bari dan sa mata kifin.
To.
Kar a yi tuya a manta da albasa.
In taya ki? Chef Ramla. Ya haƙuri, ya haƙuri Chef Ramla.
Gashi?
Ba ce ga na ci
Okay, sorry. Gashi.
Chef, kan mi haka da Chef, kada mi haka da
Ya haƙuri, ya haƙuri. A'a, ba kina gani baki na sai.
Amma dai bismillah.
Ni ga kin gaba mai taya ni. Ni gidan.
A'a, ci abinka sai ka gaya mana.
To shi kenan.
To ai kai na ga kan kifin kake kwashe.
Ai zan kin kwashe duka.
To ai ba za ka gane me ka ci ba.
Bari haɗa su.
Sai ka haɗa.
Bari haɗa su.
Ka haɗa avocado, salad,
Shinkafa da wake, shinkafa da wake da mai da yaji.
Komi da komi sai ka haɗa sai ka
Kin san idan aka yi na biyu?
Gaskiya masu kallon mu, ina ga dai wannan girki
Shi yana so a lokaci ɗaya. Kin gane ya ci komi, ya kasa ma ya natsu ya san me yake yi.
Zai ci eh.
Kin gane? Ya mhm.
A ga.
Chef Ramla, yaya?
Har yanzu ba mu ji kin ce komai ba.
Bari mu ƙara, Chef Ramla.
Abincin alhamdulillah gaskiya.
Wato wannan shine aka ce in ana sallah ba a
Ni avocado salad kin ga na ɗauko?
Shinkafa ne namu na gargajiya kawai muka kawo mishi wani abu daban.
Wannan idan kuna ji ana cewa ba wa kiwiya.
Kaga yanzu kaman in kana da wani da yake sana'an shinkafa da wake, sai ka faɗakar da shi ga yanda zai zo da shi a zamanance. To kaga duk masu cin shinkafa da wake kowa za su tattare daga inda suke su dawo Sabon guri.
inda yake.
Dole ji hankalin kwastoma.
Kaga ga avocado salad, ga wani sauce.
To yanzu dai mu je mu haɗu a babban teburin ɗanɗano domin a cinye wannan abincin.
To bari mu ɗauka.
To shi kenan.
Dan ni ba to yawa to.
To kuma je. To shi kenan, mu je mu ci.